Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yau Juma'a 25 ga watan 5 na shekara ta 2018, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 Ramadan kenan na shekara ta 1439. Za mu kawo bayani akan ɗaukar fansa ta Iblis da kuma sihiri na hana samari matasa wato yin aure da kuma lalata dukkanin rayuwarsu.
To bayan haka, a makonni waɗanda suka gabata mun yi maganganu game da alamu na sihirin hana aure ga samari. Mun bayyana alamu waɗanda suke a fili ba a bacci ba. To akwai waɗansu dai har yanzu alamun waɗanda suke na fili ɗin kafin mu je na bacci. Abin da ya shafi damuwa, saurayi ya zama cewa yana jin damuwa da kuma rashin daidaita al'amuransa, ya kasa tsara su, ya yi shi a tsare kamar yadda ya kamata. Abin da ya shafi a aikace ne ko a magana ne. Har yanzu ya kamata mutane su sake fahimta cewa in dai akwai waɗansu alamu waɗanda suke nuna cewa na aljanu ne ko na shaiɗanu ne a tare da mutum, to lallai akwai abin da su waɗannan shaiɗanun suke nema. Wani sai su ce ai ina mafarki, ina kaza, ina saboda haka a ban maganin wannan. A'a, waɗannan alamu suna nuna eh akwai aljanu, amma kuma aljanu lallai akwai abin da suka zo ko dai su hana ko dai su sa, duk da izinin Allah. Wa ma hum bidarrina bi min ahadin illa bi iznillah. Abubuwan da suke hanawa kuwa manya-manyan su ne guda hudun nan. Ko su hana hulɗa da jama'a, wannan shine dalilin zuwan nasu, wanda hulɗa da jama'a ya kama tun daga kan aure, ko ya ƙi yiwuwa, ko idan an yin kuma zaman ya gagara, ya zama tun daga gida iyaye da makusanta ba a jituwa, ba gaira ba da mutum shi kaɗai ya ji kawai kamar wato baya son ya yi mu'amala da su, ko yana jin nauyin yin mu'amala, ko yana jin nauyin shiga harkoki irin na dangi, ko wani ɗaurin aure ne, ko wani suna ne, ko wani abu ne makamancin wannan wanda ake na taimakekeniya inda za a haɗu, ya ji baya so. Sannan kuma a fito waje don abubuwa ne wanda suka shafi hala kamar ijtima'iyya ko social na abin hulɗa da jama'a, abin da ya shafi tarurruka, abin da ya shafi hulɗa da jama'a, saye da sayarwa, cinikayya, ƙulla abubuwa na alkhairi, kuma abin da ya shafi siyasa da sauran irinsu. Mutum a koda yaushe ya riƙa jin ya fi son yin mu'amala shi kaɗai, ko ya zauna shi kaɗai a ɗaki baya son ya fito, ko da an fara yin magana sai ji kamar wuta ake yafa masa, wani abu makamanto. Wannan shine ake cewa social. Mai yiwa dan su haddasa masa wannan halin shi yasa suka zo. Wa'insu kuma irin alamun da mutum zai gani a mafarkinsa ko a ido biyunsa wanda suke nuni cewa lalle wannan na aljanu ne, to sun zo ko dai ya kasance su sa lafiyarsa ta taɓarɓare. In an ce rashin lafiya ba ana nufin sai ka kwanta a asibiti ana zuwa ana dubo ka a nema allura shine rashin lafiya ba. Damuwa, shiga bakin, shiga tunani iri-iri, wasuwasi, jin ba daɗi, faɗuwar gaba, kasa yin bacci, duk irin waɗannan, jin kasala, duk wannan cuta ce. Waɗansu kuma ɗin cutar za a sa musu gata a fili, suna ta yi, suna ta fama, a ce kaza ne, a ce kaza ne, a ce kaza ne, kowane mai magani ya faɗi nasa, kuma in ya ba da maganin ba zai yi ba. To sun zo kenan saboda su lalata lafiya. Akwai wanda kuma zai zo da niyyar cewa ya lalata addini, ba wai mutum ya daina yin sallah ko ya daina yin azumi ko ya daina waɗansu abubuwa na a'a, in zai yi dai ba nishaɗi, in sallar zai yi haka sai dai yi saboda wani nauyi ne akan sa zai sauƙi. Idan ku an ce na filfili ne zai yi, ko wani azakaru ko karatun Qur'ani, idan da can yana fama ma da rashin bacci, to sai kuma a sannan baccin mai nauyi ya zo, kafin ya kammala sai dai tsince shi yana yin bacci bai sani ba, ko kasala ko shiririta ko hankalinsa yayi wani gurin, ko bari in na gama kaza sai ne, in na gama kaza sai ne, amma kuma ba zai yi. To in kaga irin waɗannan alamu, to kila ya zo ne ko sun zo ne dan saboda su sabauta maka irin wannan halin. Waɗansu kuma sukan zo ne dan su lalata hanyar neman ko wani abu wanda in an yi ake samun abinci, kamar ilimi, abin da ya shafi kwangila, abin da ya shafi saye da sayarwa, abin da ya shafi sana'a, abin da ya shafi dako, abin da ya shafi duk wani abu, noma ne, abin da idan aka yi a ƙarshe yake zama kuɗi ko yake zama abinci. Wani sukan zo akan su hana wannan. Saboda haka duk wani abu da ka ɗauka za ka yi sai ga bai yiwu ba. Duk wani abu wanda kake haƙon cewa ka samu kuɗi ko ka samu wani mukami ko ka ci wani zaɓe ko cin wata jarrabawa ko kammala karatu cikin sauƙi Ko samun admission a wata makaranta kai da kake so, kana ganin in ka samu wannan ka warke. Da akwai wanda din ma fa zai kasance din ya gama makaranta, an ɗauke shi aikin, an masa interview, amma sai shekaru ba a yi posting ɗinsa ba. Waɗansu idan suna nunawa aljanin a zahiri ko a baɗini, to manufarsu wannan abin suke so su hana. Akwai wanda zai kasance kuma duka guda huɗu shine na kira su da ko dai samun lalata rayuwa ko larurar salihai. Wani mutum ne mai kirki, mai ibada, mai kyauta, mai kula da yan uwa da dangi, jama'a suna alfahari da shi, to amma sai a toshe wa'annan halin duk gaba ɗaya, a taɓarɓare rayuwarsa. Shi ba a addinin ba, shi ba a hulɗa da jama'ar ba, shi ba a arzikin ba, kuma shi ba lafiyar ba. Saboda haka in an ce akwai ɗaya daga ko biyu daga cikin irin waɗannan alamu da muke faɗa a tare da kai, to ka tabbata cewa kana da wani nau'i na aljanu. Amma za ka samu mutum fa da duk waɗannan abin da nake faɗa duk yana jin su. In an ji irin waɗannan, to lallai ba wai kawai aljanu ne suka zo saboda haka bari a yi magani su tafi. A'a, akwai abin da ya kawo su, ɗaya daga cikin huɗu ɗin nan suke so su lalata. Saboda kowane ɗaya idan ka ɗauke shi a rayuwa, to rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Idan ka ɗauke addini, kai ba mai addini, to duk abin da ka samu a duniyan nan ba shi da amfani. Idan ka ɗauke hanyar samun abinci, ya zama cewa komai kana da shi, amma hanyar da za ka ci abinci ne babu, shi ma wannan ba za ka rayu cikin jin daɗi. Idan kana da kuɗin, kana addini, kana da lafiya, amma kuma aure ya gagara, hulɗa da jama'a ta gagara, baka shiri da yan uwa, baka shiri da iyaye, baka shiri da abokai, shi ma wannan za ka rayu ba a cikin jin daɗi. To haka kowanne idan ka ɗauka. Saboda haka ne na kira su gaba ɗaya su ne rayuwa, kuma akan yi sammun lalata, ko dai kasance iblis ne ke kyashin ayyukan na alheri da kake yi, saboda haka ya biya tattoshe wa'annan hanyoyi. Kar ka yi addini, saboda idan kana yin addini, idan ka roki Allah, Allah zai amsa sai ya yaye maka. Kar ka samu kuɗi, saboda idan ka samu kuɗi za ka yi magani na wannan lura, to sai su toshe hanyar. Kar ka samu lafiya, saboda in ka samu lafiya za ka samu ƙarfin yin abin da zai kasance ya warware wannan abu, saboda haka ba za su yadda ba. Saboda kar ka yi hulɗa da jama'a, saboda kar wani ya taimaka maka, duk manufar su kenan. To saboda haka aljanu ba sa, abin da nake nufi a gane cewa ba sa zuwa haka kawai sai akwai wani dalili. Saboda haka mutum yakan ji cikinsa ko ciwon ciki da ɗaɗɗe, ko ciwon kai da ɗaɗɗe, wato wanda ya ƙi jin magani, ko kuma ciwon mara da ɗaɗɗe, ko kuma ya riƙa jin wani abu yana tafiya a ƙarƙashin cibiyarsa, ko kuma ya ji kaman wani abu mai tauri haka, ko kuma ya ji yana motsi yana tafiya, ko kuma ya ji shi kawai yana guri ɗaya ne kawai, ko kuma jin wani ciwo a cikin ciki ko kuma a cikin jiki ko dukkan jikin ma gabaki ɗaya, ko zazzaɓi. Mai yiwa idan ya je asibiti a ce ai typhoid ne da malaria, ko malaria ce kaza kaza, kuma sannan a zo a yi ta yin maganin yayi ta komawa, ana ce haka yayi ta komawa, ko kuma a duba ce ba komai, amma kuma shi yana jin har yanzu dai yana jin wannan larurar, ko kuma ya riƙa jin kaman wani abu yana tafiya a jikinsa kaman kiyashi ko kaman tururuwa, irin waɗannan. To gaba ɗaya dai wanda ya kasance aka yi wa irin wannan sammu, ko kuma wanda shaidanu ya kasance suke tare da shi, namiji ne ko mace, za a iya siffata ko ya siffatu da waɗannan alamomi na zahiri, ko ya siffatu su gaba ɗaya. Da yawa daga cikin mutane za ga cewa ba sa siffatuwa da dukkan waɗannan alamomin, sai wasu daga cikinsu. Waɗansu sukan ji waɗansu, waɗansu kuma su ji waɗansu daban, waɗansu ma ya zama cewa ba sa jin komai, amma kuma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ko dukkan su ɗin kuma sun gagara, amma kuma ba sa jin komai. Wannan yakan faru ne ko mutum mai yawan ibada ne, wato su shaidanin ba samu damar fin ƙarfinsa a ɓangaren ibada da imaninsa ba, kamar Annabi Ayyuba alaihi salam, ko kuma saboda yawan karatunsa da yawan azakaru da yawan ibada da yawan addu'a, ko kuma a'a wani makirci ne irin na aljanu wanda sukan yi dan su daɗe a jikin mutum, ci gaba da barna dan kar a ɗago su a yi magani. Sukan yi irin wannan, sukan yi irin wannan dabarar, kuma su hana shi abin da zai yi ya azabtar da su. Mun ga da yawa daga cikin mutane irin waɗanda suke zuwa wajenmu, idan ka tambaye su ɗaya daga cikin irin waɗannan alamu, shin kana yin mafarki, in kana fara ce dandan su a'a, ai ni bana ko ɗaya, bana ko ɗaya, ko a bacci ko a faɗake. To wannan fa yakan zama, yakan faɗi haka.
Ne wai dan kar ya yi magani, gudun yin magani ne kan sa za a faɗi haka, amma yana ji. Da yawa ma kakan samu cewa wanda yake din ai bana jin komai, zaka samu aljani. Wani lokacin mukan fahimci irin salon maganar aljani, irin muryarsa. Nakan ce da irin wannan, wa yake wannan magana, kai da kake magana waye, ya sunan? Ce ai ni ne wani, sai ya faɗi sunansa shi mutumin. Sai ce a'a ba kai ba, wanda yake ɗin nan ba na jin komai, shi nake son san waye, saboda ba wane ba ne. Sai in faɗi sunan mutum, kuma sai ga fuskar ta canza, jiki ya canza. Mun ce wallahi mun sha yin irin wannan a gurare da yawa, kuma sai a yadda. Amma tunda abin ya zama haka, ni ne wane kaza kaza kaza, sai a ci gaba da magana. Wani lokacin kuma a irin zama ne wanda akan yi na karatu, sai ya kasance ko kuma a wannan zaman ma in ya zama akwai wani shugaba daga cikin shugabannin aljanu ce malam cewa fa da ice ɗin nan baya jin komai ba fa shi ba ne, aljani ne sunansa wane, kuma yana tare da wane da wane da wance. Wani lokacin kuma yakan faru a gurin zaman karatu wanda ake yi na zama na maza ko mata, sai ka ji mutum ya ce ai shi ba abin da yake damun mai yawa, ce ai shi ya warke, ai tun da na koma gida ɗin nan, wato na fara ai shikenan ba komai. Sai wanda daga cikin shugabannin aljani ke ƙarya yake yi, ba fa mutum ne yake magana, wane ne baya so a ci gaba da yin magani. Duk ana samun irin wannan wanda mu alhamdulillah aljani bai isa ya yaudare mu, da ya sun sha yaudarar mu, ba yadda za mu yi abin da suka gaya mana da shi muke aiki. Amma a yanzu babu wani aljani da ya isa yaudare mu, ko a jinsiyarsa nau'in namiji ne ko mace, ko a addininsa, ko a irin cutar da yake yi, ko a sunansa, ko a yawansu, ba wanda ya isa ya yaudare mu. Yana yin ƙarya za a ɗago shi, ko mu ɗago shi, ko wanda daga cikin shugabanninsu ya ɗago shi, ce malam wane ne ƙarya yake. Da akwai da dama daga cikin samari, kai da waɗanda ma ba samarin ba, waɗanda suke siffatuwa da irin wannan siffofi da irin waɗannan alamu na zahiri da na baɗinin ma, amma kuma an shiga tsakaninsu da dukkan wani amfani wanda ya kasance na duniya da lahira. Wato zai kasance mutum yana siffatuwa da irin waɗannan alamun. Saboda haka mun ce dama aljanu ba za su zo haka kawai a banza ba, sai dan saboda wani dalili, ko su sa wani abu ko su hana wani abu da izinin Allah. To akwai wanda idan ya siffatu da irin wannan halayen, shi kuma aljanun sukan zo ne don su raba shi da kowane irin amfani na duniya da lahira. Komai ba zai same shi a cikin sauƙi ba, duk abin da ya tashi yayi ba zai yiwu ba, na abin da ya shafi waɗancan abubuwan da muka faɗa, na abin da ya shafi al'amura na zamantakewa, na abin da ya shafi al'amura na aure, na abin da ya shafi al'amura na neman abinci, ko al'amura na lafiya, ko na addini. Mutumin kuma ya kasance a ƙarƙashinsa akwai mutane da yake taimakawa, mutane da yake ciyarwa, mutane da yake agazawa ta tafiyar da harkokinsa na rayuwar duniya da lahira. Yana yi masu wannan kafin wannan abin ya same shi, kafin ya shiga cikin wannan mishkilar. Jama'a da dama na kusa da nesa sukan fake da shi wajen samun taimakon yadda za su tafiyar da rayuwarsa. Sai kwatsam sai aka kuma ya daina yin wannan, tun ana tsamanin ko kaza ne ko kaza ne, har dai abin ya nisa a gano mutumin nan ba fa a cikin hankalinsa yake yin waɗannan abubuwa ba. Kuma sai a koma shi za a riƙa taimaka, ya zama ba zai iya taimakon kowa ba, sai dai shi a taimake shi. Ko dai ya kasance abin da yasa ba zai yi taimakon nan ba, ko babu komai a hannunsa ya ƙare, ko kuma akwai ɗin ma kuma yakan yi amfani da shi ne ta wata hanyar wacce ba wajiba ce ko halacci a gare shi. A maimakon ya shiga taitayinsa ya fahimci fa lallai tunda abin nan ya canza akwai wani abu da ya canza tare a ina, sai ga ko da yaushe yana ƙin abin da zai zama shine sanadiyar warewa wannan muskilar tasa. Saboda haka ba zai nemi magani ba, ba zai yadda da wani ya masa maganin, kai mai yiwuwa ya riƙa yin gaba da duk wanda yake zai man nasiha ta ya nemi magani ko kuma ya daina abin da yake komo yadda yake da. A kowane lokaci za ga cewa bai yadda da mutane ba, musamman wanda yake son sa, wanda yake taimakonsa, wanda yake ƙaunarsa. Sai ga saurayi yana ƙin iyayensa, yana ƙin ubansa, yana gudun uwarsa, yana ƙin ƴan uwansa, yana ƙin duk wanda zai tausaya masa. Idan yana da mace kuwa, wohoho, ita ce babbar maƙiyarsa, ta inda ba wata mu'amala da zai da ita, ba zai magana da ita ba, ba zai zauna a tare da ita ba, ba zai kallace ta ba, ba zai ba ta abu ta miƙa hannu ta karɓa ba. Ko da yaushe balanta ce ita wai ta bashi abu, wai duk gudun kar ta ɗauko wani abu ta bashi, kar ta yi abinci ya ci, abincin da ba zai ci ba, gudun kar a je a sa masa maganin da zai dawo normal. Ba abin da za ta bashi ya karɓa, ba abin da zai gani nata ya taɓa, Yana ganin cewa mai yiwa wannan yana iya jawa ya fita daga wannan halin, wanda fa aljanun ne su ne suka kitsa wannan, ko 'ya'yanta ne ba ruwansa da yana gudun idan ya taɓa su ko zai faranta mata rai, ko idan ya kula da su, ko wani abu irin na halinta na kirki shafe shi, shikenan ya rabu da wannan matsala. To tunda ya zama haka kenan, wato babu wani zancen magani kenan. In an samu irin wannan mutumin babu yadda za a yi aimar magani, ba zai karɓi magani daga kowa ba. Mai yiwuwa ma ya ɗauki waɗansu matakai na kare kansa daga yin magani, na kare kansa daga rabuwa daga wannan matsala. Ko da shiga cikin gidansa kullum ya kulle shi shi kaɗai, ba mai shiga ba mai fita. Idan kuwa fitan to zai kulle gagam ɗakin ko gidan. In ya dawo kuma sai ya riƙa bincike tun daga ƙofar gida, yana ta bincike jikin bango ko an sa masa wani abu, da nufin cewa tun da ya ji ana cewa wai shi ba mai lafiya, to ko an sa wani abu na magani sanda baya nan. Kuma ba abin da zai karɓa daga kowa, abin nan na ci ne ko na sha ne ko na sakawa ne ko na shafa ne, ba zai ko turare ba zai karɓa ba. To a da kafin yanzu hanyoyin da mukan bi na warware irin wannan mushkila shine ko ta kan wani da yake jin tsoro, yake jin maganarsa a cikin family, a cikin yan uwansa, wani za ga cewa duk da haka sai kuma yana jin tsoron wani, ko kuma a'a ta kan wani likita ko ta kan wani asibiti a inda za a yi hila da za a ɗauke shi a kai shi asibiti. Idan da kulle ƙofa yake ba wanda zai shigo ba wanda zai fita, to yanzu gashi available a asibiti, za a je a gan shi, za a yi magana da shi, kuma za a ba shi magani ta cikin dabara. Zai ɗauka kamar maganin asibitin ne, to zai riƙa karɓa ta dabara inda su ba zai musu faɗa ba, dole jikinsa zai sanyi. Ko kuma akan nemi taimako ta wani daga cikin iyalansa kamar mahaifiyarsa ko matarsa idan yana da aure, su riƙa sa masa ɗan wani abu a cikin abinci irin na maganin ko abin sha, amma fa da taka tsantsan, kada a yarda abincin nan maganin irin ƙanshinsa ko warinsa ya fito, ko kuma kamanninsa ko wata kala ta canza da irin abincin. Ya ga wani abu ko a cikin miya kaman kore, ko ya ga wani abu fari-fari, lallai a yi taka tsantsan kar ya ɗago. Sannan kuma a ɓoye waɗansu irin abubuwan na maganin da za a ba idan baya nan, a yi shi a ɓoye idan ya bar gida ɗin, idan ba asibitin ba ne. Ana iya sawa a jikin tufansa ɗan kaɗan yadda ba zai gane ba. Ana iya sakawa na yayyafawa ne, ko na sa wata takarda ko wata laya a saman ɗakinsa ko a jikin bango ko a wani guri inda ba zai iya gani ba. Waɗansu da abin da aka sa sai sun gano. To ai taka tsantsan wajen sa irin waɗannan da irin addu'o'in da ake yi, irin waɗanda ɗin shi ba zai gani ba, aljanun ma ba za su gani ba. Ko a saka a cikin ruwa wanda zai wanka da shi da wanda ma zai yi alwala, saboda abubuwan da ake sa iri-iri ne, tunda magani ake, ka'idoji yanzu ba su taso ba, aldarura tubihul mahzurat. Ko kuma a saka wani kasat na karatun alkur'ani kamar surar Bakara wanda zai riƙa jiwa daga nesa, dolansa kuma ya jiyo. Mai yiwa a roƙi wani makwabci ya riƙa sakawa, tunda ba gidansa ba ne, ba shi da ikon da zai hana. In kuma a gidan ake sakawa, ɗayan biyu ne, ko dai ya zauna ya ji dole kuma to sai ya amfani, sai ya kori wannan aljanna nasa, ko kuma ya ji haushi ya fice daga gidan. An samu damar da za a yayyafa abubuwa, a sassaka abubuwa kafin ya dawo, wanda izinin Allah irin wannan ba zai wuce sati 3 ba sai ga ya dawo daidai kamar irin yadda yake. To amma a yanzu da yake Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ci gaba da izininsa, abinda muka yi kawai shine a irin zama da muka yi na ruqiyya ko a wayansu lokatai, mu nemi shugabanni na aljanu su tura yaransu su je kamo su ɗauro waɗannan aljanun da suke jikinsa ko suke gidan. In akwai wani buso da aka yi, su lalata ko su tono shi su kawo mana. A lokacin da shi kuma sarkin aljanu na duniya ga baki ɗaya ya ga me ya kamata ya yi, ko da ya ɗaure shi ko ya ɗaure su ko ya musu wani hukunci daban wanda ya dace. So da sarki ga Aliyu sarki ne mai adalci, to fa sai ga dandanan wani lokacin ma a rana ɗaya ya dawo lafiya kalau. A ranar da aka yi wannan, ya riƙa tunanin kamar ma bai komai, ko kuma a ba ma zai ɗauka ya yi wani abu ba, kawai sai kamar yana tafi da rayuwa, kawai sai ya ci gaba da harkokinsa da yake, in taimakon ne in me, kawai sai ya ci gaba da yi. Kuma su ma abokan hulɗar sai su ta bugo masa waya, ba za su ce kuma a kwana biyu ba wani abu da yake, a'a sai su ci gaba kawai da hulɗa. Mun sha ganin wannan, mun sha ganin wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba iyaka. Ko kuma waɗansu matsaloli waɗanda suka kasance likitattu ko masu wahala, ko waɗanda suke nesa ƙwarai da kamar a wajen Najeriya, a wata ƙasa daban, ko Amurka ce, ko Ingila ce, ko Jamus ce, ko Asiya ce, ko ƙasar Larabawa ce, ko ta Afirka. Akwai wani mutum ko akwai wata mace wacce ta shiga irin wannan halin.
Ba dama a can a yi mata magani, nan kuma gashi abu ya yi nisa, in ma zuwa za a yi nawa za a kashe, tikiti, fasfo da sauransu. Abin da mukan yi kawai shine neman adireshi, sunan garin da adireshi da lambar gida da sunan wannan mara lafiya. In aka dace sai ga an tura wani daga cikin dakaru na sarki ya je ya fito da waɗannan aljinu, an ɗauro su, an kawo su, shikenan a take sai wannan mutum da yake a nesa ko da take a nesa ta zama lafiya. Waɗansu zaka sun tafi makaranta sun ƙin karatun a can, an rasa menene dalili. Wani ya tafi neman abinci ya tafi, amma ya makale a rasa me yake samunsa. Wani yana zuwa ne ya dawo, amma kuma sannan ya tafi shiru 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 shiru, a rasa yadda za a yi. Shi ba abin ka ce ka bashi addu'a ba zai ba, ka kai masa magani ya abin yayi nisa. To mukan bi irin waɗannan hanyoyi waɗanda suka zo mana ba daɗewa, bai fi shekara 2 nan ba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ina jin sai mu dakata anan ko.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
لا إله إلا الله، لا إله
لا إله إلا.